Bari ga maka wani abu guda da baka sani ba. Wanda ya taɓa wani malamin, wallahi ya tafi hakkan lamarin Annabi. To duk mawaƙi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san kishin wani, ya san mutuncinsa. Duk mawaƙi ya ba manzon Allah da ya ba manzon Allah a jihar Kano, Malam Ibrahim Isa na kamar shi, in ba ku sani ba ku sani. Mu abin da muka sani cewa bawan Allah ne yana fafutuka akan ya za a yi Malam Abdul Jabbar da ake zargin sa da cewa ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, magana ta bayyana wani abun ba haka yake ba, ya za a yi lalle ya fita a fidda shi. Saka a tafe yake kullum a wannan kiran yake, amma ko ina shiga da yake ya za a samu adalci. Wannan ya taɓa shugaba sallallahu alaihi wasallam a fili, gashi a gaban kwamitin shura, amma abin ya zama kamar shirita. Ya za a ɗago wancan da aka yi masa ƙage ya fito maganarsa kenan, sai ake tunanin ya za a toshe masa baki. Abin da ya fara zuwa ranmu shine wani aiki da Allah ya ɗora masa a kansa, yake ta fafutuka kan yadda zai kare martaba shugaba sallallahu alaihi wasallama, cewa wani margacin malaman Kano ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a bayyane, kuma an gamsu, yake kira ga majalisar shura lallai ta ɗau mataki a kansa. To mu abin da muka fi ba da ƙarfi da zargi a kansa shine ƙoƙarin toshe bakin sa daga wannan maganar. Aka rasa ina za a bullo, sai aka biyo masa ta wata siga ta maganar fili wanda ko maganar filaye wanda abin aka miƙa shi zuwa kotu. To mu iya tunaninmu ana son a toshe bakinsa ne da wannan layin.
Shiwa.
Shi Ali Ibrahim Isa Makwarari, wato shugaban Kadiriya Najeriya. Hakika babban abu da ya mamaki shine yadda aka ce ana ta neman sa ba gan shi ba. Mu kuma kullum muna tare da shi, da shi muke ta yawo duk inda wata zawiya daga nan har Yobe mun shiga da shi a tsakanin lokacin mun dawo Kano, babu zawiya da rawiya da ba mu shiga tare da shi ba a Kano. Kuma yana a gidansa, a nan yake karatu, yake da gidan rediyonsa da komai da suke tafi da al'amuransa. A ce mutum irin wannan wai an daɗe ana neman sa, sai yanzu aka karo da shi. Za ka ga akwai siyasa a cikin harkar gaskiya.
To amma to me yasa kuke zargin siyasa, tunda ai zargin cewa akai akwai harƙallar filaye da ake zargin sa da yi yana sayarwa wanda ba bisa ka'ida ba? To a wannan ai abu ne da za ku kawo hujjojin cewa a malam bai da hannu a wancan zargi, tun daga shi har kotu ta ba da ajiyar sama a gidan gyaran hali.
To har yanzu ba dira aka kan shari'a ba sosai da balanta gaskiya mai gaskiya ta fita. Har yanzu a matsayin ana zargin sa ake, kuma magana da tunda tana gaban kotu, ba mu da iko mu ce za mu karyata abin da ke faruwa ko ke faruwa. Dole ai kotu ba ƙarya ba ce, gaskiya ce, kuma gaskiya ta fita cikin maganar kotu. Amma hakika abin da muke kawo akwai siyasa a cikin wajen tabbatar da haka, saboda a toshe masa baki ga wasu maganganu da yake faɗa.
Idan ka faɗa haka, gwamnatin ta kuce ga kanka jar hula ce akai, kuma sai ga ko dai wani gilli ne da kai, ko kai baka cikin yan a ci daɗi lafiya da suka fi gwamnati, kai kawai a matsayinka na malami ka zai a Kwankwasiya ne, shi yasa kuke jifan gwamnatin da wannan maganganu.
Har yanzu ni masoyin gwamnatin ne, kuma da amma dai gwamnati daman duniya ta saba a tsarin gwamnati duniya, gwamnati ta saba kulle ko ta wulaƙanta masoyinta. Amma ni har yanzu masoyin gwamnati da ni aka kafa gwamnatin, ko ban fita daga ciki ba. Jan hula da ganni zuwa yanzu, har zuwa yanzu ban cire wato jar hula a kaina ba, kuma har zuwa gobe ina bana wulaƙanta kowane sashi daga inda abubuwan da suke faruwa. Amma fa akwai siyasa a cikin wani lamarin da nake ga maka akai.
Kamar ya siyasa?
Yawwa, idan na so na yi wata magana wannan a ture, yanzu zan bayyana ta. Akwai shekarun baya, bana son ce gwamnatin wane ko gwamnatin gwamnan wane, akwai shekarun baya, Allah ya ji kan Amin ɗanta ta da masa rahama. Akwai wani gwamnati da aka yi baya, gwamna sai da ya buƙaci je ya zauna a Lan Ansabe, ya buƙaci a nemo masa laifin Amin ɗanta ta guda ɗaya a Kano. Gwamna kuma na Kano ya nemo masa laifin, a nemo masa laifin Amin ɗanta ta akan filaye, saboda mai sauna yana son ya dabi da shi. Haka kuma aka yi, aka zauna sama da awanni ba a samo laifin Amin ɗanta ta guda ɗaya kan fili ba, saboda komai nasa tsari yake yinsa. Allah ya jaddada masa rahama. Saboda haka ni abu ne kawowa, idan ana son a gaba abu na ɗinka, sai abu wasu hanyoyi a ga ta ina za a samo tawayarka. Bisa ga yadda ɗauki shi kwamishinan wato filaye, mutum ne tsatse, kai ba sai an gaba ka gashi ka san tsatse ne, kuma mutumin kirki ne, kuma ya fito daga garin mutanen kirki, amma lafazin da yake fita kamar ba irin nasa ba.
Saboda ya faɗi gaskiya ko me?
To ina gaskiya take a fili? Sai kotu za ta tabbatar da gaskiya yanzu. In ma da kage a ciki, mu abin da muka sani cewa bawan Allah ne yana fafutuka akan ya za a yi Malam Abdul Jabbar da ake zargin sa da cewa ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, magana ta bayyana wani abun ba haka yake ba, ya za a yi lalle ya fita a fidda shi. Saka a tafe yake kullum a wannan kiran yake.
Duk wani jakalan social media ya gan shi tare da mai girma gwamna, ya gan shi tare da Madugu uban tafiya, Malam Kwankwaso kenan. Saka yana da halaka su dukkansu, amma ko ina shiga da yake, ya za a samu adalci? Wannan ya taɓa shugaba sallallahu alaihi wasallam a fili, gashi a gaban kwamitin shura, amma abin ya zama kamar shirita. Ya za a ɗago wancan da aka yi masa ƙage ya fito maganarsa kenan? Sai ake tunanin ya za a toshe masa baki. Kuma wannan mataki da ɗauka na tafiya ko na tafiya gidan bursin mataki ne na farko na ɗaukaka ne. Kafin shi mu mun je, ni an kama na sau biyu har na shiga gidan bursin na fito. Saboda haka ni ba sabon abu ba ne a kama ka, a tsare ka akan wasu abu, kuma ƙarshe a duba a ga abun ba haka yake ba. Ai ba aka fara ba, kotu za ta da gaskiyar magana.
To, a gaggauce, ina kiran ku ga gwamnati kan wannan zargi da kuke na ana so a toshe muku baki?
To, ita wannan gwamnati dai abin da ke kira gare ta, a gaya mata har yanzu Bashir Ɗandago yana cikin ta, bai fita ba. Ni ina ra'ayinta kuma da ni aka kafa ta, kuma ina tare da ita. Amma hakan ba zai hana kuma in fito da magana gaskiya da yadda muke tafiya cikin soyayya ba. Hakika gwamnati akwai buƙatar ta kalli abubuwan nan guda biyu. Farko, wannan abin da aka dasawa Malam Ibrahim Isa, a duba shi, in gaskiya ne a hukunta shi, wannan ba wani wuce ya hukunci. Amma maganin Malam Abdul Jabbar a kalle ta ita ba. A wannan gwamnatin kullum kira nake ni akan wannan layin nake cewa abin da aka yi, wato ba a taɓa malamai irin wannan bayan Allah kuma a zauna lafiya. Ana yin tsalle ɗaya a faɗa rijiya, amma ana yin dubu ba a fito ba. Ba ma fata wannan gwamnati ta faɗa cikin rijiya.
Kuna so ku tsarkake malamin ku tun kafin kotu ta yi hukunci. Ba za a iya cewa kuna kotu ga malam masallaci ba?
Ai ba magana hukunci, kes ɗin malamin ma ana yin sa tsakanin gwamnatin Kano da malamin. Sa gwamnatin Kano ita ce take taka rawa, ko kuma a ce wasu jami'an gwamnatin in ma ƙwaƙwalwa ba ta sani ba suke taka rawa wajen tafi da wannan shari'ar wanda ta ƙi gaba ta ƙi baya, ana tokare ta. Duk inda muka sa kanmu a ciki sai a kawo mana tawaya a cikin harkar.
To, shi yasa kuke
Saka shi sa muke ganin cewa to akwai sa hannu, wataƙila ba a san abin ya taƙaita ne, don abin mai ake cewa yaudara ciki da abubuwan da aka yi malamin ya bayyana a fili, an yaudare shi, an zalunce shi.
Idan ka ce ana so a toshe bakin ku da malam, kai gashi kana magana, malam yana magana, to me yasa gwamnati in kai wancan zargi kai ba za ta ce ka zo ba, sai shi malam, saboda ta same shi da laifi?
Shi malam da kake magana ya shi babba ne shi. Ban ga maka wani abu guda da baka sani ba, wanda ya taɓa wani malamin wallahi ya tafi hakkan lamarin annabi. To, duk mawaƙi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san kishin wani, ya san mutuncinsa. Duk mawaƙi ya ba manzon Allah da ya ba manzon Allah a jihar Kano, Malam Ibrahim Isa na kamar shi, in ba ku sani ba ku sani. Saboda su ne asalin ushaƙun nabi, su suka fa ushaƙu, su suka rene mu a cikin ta muka tashi muna yaban manzon Allah sama da shekara 40 da wani abu ko 50 ba kaɗan. Saboda haka mawaƙin yaban manzon Allah ne, masoyin manzon Allah ne, kuma shi ya kafa mawaƙan yaban manzon Allah a jihar Kano. In ka ji mawaƙi na cewa abin da aka Malam Ibrahim Isa daidai ne, butuli ne.
AMC Hausa, hasken al'umma.